Gobe ku zo, duk ɗinkin da muka yi gobe za mu bayar da shi. Idan muka bayar da shi, zan matsanta wa telolin nan a daɗa ɗaukan list na wasu marayun mata, tunda Allah ya kawo arziki, ai gwanda a basu. Idan kun ga ba a yi ba, to telolinmu ne suka zama kasalallu. Da haka shugaban telolinmu, ina shaida miki, ku maza ku gama mana ɗinkin mu, ku kawo mana, kuma a gayyato wasu telolin inda hali, amma fa masu gaskiya, ba masu yanke yadi su yi gaba ba, wanda suka iya ɗinki, don marayun bana ina so a musu ɗinki cancararre. An gane wannan? Yawwa, kuma masu ɗan sauƙin ɗinki, ba wanda za su zo mu ba su ɗinki su ɗora mana kuɗi mu gagara biya ba. Yawwa, insha Allah ta'ala, Hajiya Maryam, Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi. Insha Allah marayun ku mu kam za a gwangwaje su. Yawwa, ni ma da nawa da na zo da shi sai na fara sallaman nawa na bayar tukuna don samu ladan nan. Yawwa, aka kawo naki kuma shi daga baya insha Allah. To akwai kuma masu mana ɗabi'a, ku ji tsoron Allah, ku gyara halinku. Akwai matan da suke zuwa a nan sun mai da wannan harkar kamar neman kuɗi, sai su rinka buga waya: "Ku zo, ku zo, ku zo, malam zai ɗauki marayu, ku zo, ku zo, ku zo, a biya kuɗin mashin a zo." Sai a zo a daidaita da ita, zai dusa mana yaran da ba marayu ba. Sai Allah ya kama ki. Duk wacce ta je ta bugo waya aka kawo mana yadda da ubanta da gatanta muka mata ɗinki a nan, ki sani Allah bai zai bar ki ba, Allah bai zai ƙyale ki ba. Wata ma a wani ƙauye take can, sai a je a yar uwarta ne, danginta ne, sai a sa a hawo da su a mashin, ki ga an goyo su su huɗu, dan a caɓa ya kawo a gigice, ko biyan kuɗin a caɓan ma ba a yi ba. A zo a jona mana su a nan, duk muna kallon ku, kuma shi yasa muke muku interview. Ko kuma yan Hizba, ku lura mana da wannan. Da haka a kiyaye, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Gobe za mu raba kayan nan na marayu insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Tayyib, ba laifi. Wannan kenan. A wannan tace, malam, a in mbaali jam no comri? To yau fa za a yi ta ba. To na je na tsokalo wa kaina. To en mbaali jam no comri? E Allah ɓeddane jamu e juutal balɗe. Malam, mi ɗon yiɗi warki wa'azi maɗa. Yawa. Duɓe bai daga menene? Duɓe mai joyi daga Gurako Bange Tukulma. Ami wara wa'azi maɗa. Da neɓa mi ɗon torkoto koto kai. Ni kam ba zan iya karanta wannan takarda ba, wallahi ta fi ƙarfi na. Ku da na ce ku je ku yi min Fulatanci, ai da wasa nake yi, ku ba ku gane ba ne? Ai ba da gaske nake yi ba. Wannan tonon asiri haka? Haba da Allah. Don Allah a tausaya mini. Yawwa, ni fa gaskiya ba zan iya amsa wannan da Fulatancin nan ba. A taimaka mini, wannan baiwar Allah gobe ta rubuto da Hausa kawai. Malam, ka riƙe takardar ta ka maida mata. Ɗume wi'ete woni torkoto koto moto? Habba da Allah. Allah mana afuwa. Ayya, Fulatancin nawa wallahi ya tafi. Wallahi ya tafi. Kawai dai Bafulatani ne, amma dai za mu buga ai. Allah ya sa mu dace. Wata rana na je ƙasar Benin wa'azi, can ƙasar Benin. Aka ce, ai sai Fulani, Fulani ne na 'yan Giniya. Fulanin ƙasar Giniya, ƙasa ne Giniya. Akwai Gini Conakry, akwai Gini Bissau. Suka zo masallaci guda, masu hali suka haɗu, suka ce, ai ga wani babban malami, ai ya zo daga Najeriya kuma Bafulatani ne. A mu kam alhamdulillah, an zo aka cika min masallaci, mutane iya ganinki, duk Fulani ne, ba mai jin Hausa. Na ce tab, yau fa za a yi ta. Ana gadara, 'yan kyamara ta suka zo suka kafa, wane ne mai gabatarwa ya zo, ana fara gabatarwa da na yi haka na gan shi, sai na je na, to en getti Allah hokke tore Allah, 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 Allah waddi Malam Abdallah kam wari hande. Insha Allah mu waɗanay en wa'azi awa guda e rabi, kaza kaza e Fulfulde. Alhamdulillah, alhamdulillah. Malam min getti, to malam bismillah fuɗɗo. Da na karɓi lasfikan nan na fara innal hamdalillah. Shi kam da Larabci ne, na samu na ci wani lokaci tukunna. Na yi ajiyan zuciya irin na yarinyar nan. Ha, tukunna.
Na ɗan fara gayyato 'yan Fulatanci na da zan tuno na nan garin da nake yi. Ai malam, malam, sai wuta ta ɗauke ɗif. Nayi nayi na jawo wata aya in fassara ta da Fulatanci, abu ya gagara. Na ce kai, ku nemo mai fassara, kun ji, ni da Hausa zan yi, wani ya muku Fulatancin ku. Ai Allah da ya sauke. Wallahi inda akwai wani kuskure da mutum ya yi, to wannan kuskuren barin da na yi Fulatancin ne ya gudu wallahi. Amma dai zan san yadda za a yi, za a ga yadda za a gyara wani al'amari da ikon Allah, insha Allah. Ina jin wata makaranta zan je in shiga ta Fulani kawai, ko in ƙaura in koma Mambila da zama kawai gaba ɗaya ma. Yawwa, Allah ya sa albarka. Malam, da fatan ka tashi lafiya. Ni ne nake da maraya ko marayu maza da mata. Wata daga cikinsu ta ce tana so ta bi ka. Ha, kamar yaya? Ban gane ta bi ka ba kai. Ta bi ni kuma? To jama'a, ku tsaya ku ji wannan. Ta ce tana so ta bi ka, ni ma kuma na baka ita in dai ka yadda. Allah ya saka da alheri, Allah ya bada lada, Allah hokku jam, Allah windu baraji. Amma don Allah a ɗan ɗaga min kafa a ƙyale ni, zan yi shawara tukunna. Malam, to Allah ya saka da alheri. To wannan dai, wannan marainiya da aka bani aka ce za ta bi ni, ba zai yiwu ba a take haka, amma dai ta zo gobe za mu auna ta, za a mata ɗinki kala biyu. Allah ya sa da ajiye takardar nan. Allah ya saka, ba fakinta ne ba. Allah ya mata albarka, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya taimake ta. Eh, Allah ya sa albarka. Eh, na gode ƙwarai da gaske. Malam, wai da Allah malam, cin abincin Kirsimeti bai halatta ba ko a baka? Eh, kar a ci, kada a ci, a bar musu kayansu, ko an karɓa a san yadda za a yi da shi, amma kar a ci. Malam, ga tambaya na kamar haka. Mijinmu ne idan ranar girki na ne sai ya kira kishiyata ɗakina. A'a. Sai ya haɗa mu a ɗakin gaba ɗaya, kuma ni ina cikin ɗakin, kuma girki na ne. Allah shirye shi. Wannan abin da yake yi ba daidai ba ne, haram ne abin da yake yi, kuma ya zalunce ki, ya kuma shiga ki. Amma kai ka riƙe wannan tambayar, a kawo ta wajen tafsirin maza. Kuma idan mai tambayar tana nan, ta zo ta samu 'yan Hizba, sai ta sa ta yi bayani, za mu sa a kira mijin nata. In jahilci yake fama da shi, sai a yi masa bayani. In kuma son zuciya ne ma dai za mu gane gaskiya ba daidai ba ne. Amma sai mun zo mun tambaye ta mun tabbatar. Wannan abu wani irin ƙazanta ne wannan haka. Malam, dan Allah a taya mu da addu'a, ni da 'yar uwata muna sana'a, amma kullum sai sana'an baya baya take yi, babu ci gaba. Dan Allah malam, a taya mu da addu'a mai albarka. A Allah mai da kai gida lafiya, Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su, Allah ka sa alheri a cikin duk masu sana'a ɗaliban mu nan. Yawwa, daman ina so da Allah a gaya wa matan nan masu kasuwan nan ba, wannan masu sai da kaya a wajen nan, a ce malam ya ce yana gaishe su, kuma Allah ya musu albarka. Da fatan dai wa'azin da ake suna ji. Idan ba sa ji, zan je in sa a kafa musu katuwar speaker, suna neman kuɗi kuma suna jin wa'azi. Yawwa, dan ni burge ni suke, duk matar da za ta zo ta dan kasa tattasanta da albasanta da wakenta da tsuntsiyarta, ai tana neman na kanta ne, in dai da izinin mijinta ne. An samu yanci, an samu ci gaba. A fa gaishe su ba, a ce ina gaishe su. Allah ya saka da alkhairi. Na ce ni ma da a Kano nake, ai da na zo na ci tattasai da tumatur ɗin na ai. Wadai ko da gaske. Allah sa albarka. Wannan malam ta ce ina tambaya kamar haka. Dan Allah, ana tahajjud, idan baka iya inda ake karantawa ba, zaka iya yi wa iya yi wanda ka iya? Eh, ma'ana wanda bai iya wasu ayoyi ko surori ba, ya zaɓi surar da ya iya ya karanta. In kuma liman yake bi, sai ya shiru ya saurara. Assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam, Allah ya sa a gama lafiya. Tambaya ta ta farko shine, wata ta kawo kukanta Wai kishiyarta ta ce wai ta mata sihiri, wai ta hana ta haihuwa, da sai mijin ya sake ta, kuma an raba ta da 'ya'yanta. Malam, a taya mu da addu'a. To Allah ya yi mata. Eh, kullum idan masifa ta same ku, ɗauka Allah ne ya kaddara, ba wata kishiya ba. Eh, kishiya bata isa ta yi wani abu ba sai abin da Allah ya kaddara. Kullum yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, Allah ya tawakkal mu'min. Malam, da fatan ka tashi lafiya, ya azumi? Malam, mutum ne yana azumi sai zazzaɓi ya lulluɓe shi, har aka kai shi asibiti aka sa mai ruwa. Shin azuminsa ya karye ko kuma saka ruwa baya karya azumi, in dai ba ruwan da zai sa shi a matsayin kamar ya ci abinci ba ne? Ɗaura ruwa da allura baya karya azumi, sai dai jan jini, wasu malamai sun ce yana karya azumi, sai a kiyaye. Muna godiya da karatun da kake mana, a musamman a hadisin Sauda akan jinyan ta menene da ta yawa mata Annabi dai Sauda da ciji wannan da haƙurin da ta yi a kai. Malam, ina son a sa ni a cikin addu'a, ina fama da jinya shekara 3, bana iya alaƙa da mai gida saboda ba da lafiya. Yanzu haka ya sake ni, ya ƙara aure, kuma a gidansa na samu cutar. Ina roƙon Allah ya sa kafara ne a gare ni, Allah kuma ya tashi mara lafiya. To Allah Ubangiji ya yi miki, Allah ya warkar da ki, Allah ya warkar da ki. Ina jin ta ɗan gamu da larura, kuma mijin ya ga bai zai iya wai sallame ta, sai haƙuri. Malam, kana lafiya? Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Malam, ina buƙata a taya ni da addu'a. Malam, ni budurwa ce, ina neman addu'a ‘yan uwana musulmi baki ɗaya. Malam, ina fama da larura na rashin aure. Malam, kusan sau 4 ana mini baiko maganan aure kuma, amma sai abin ya watse ya lalace. Malam, dan Allah ɗalibanka na gabanka su ɗaga hannu a mini addu'a. Malam, wasu mutanen da nake tare da su sai su dinga cewa wai na je gun malaman boka, malamai bokaye za su mun magani kaza. Malam, saboda na san komai sai Allah ya yi. Malam, ga zani sadaka a ɗinka wa marayu, a yi mun addu'a. Allahu akbar. Kun ga wata 'yar budurwa ce, kun ga larurarta, halin da take ciki, sai an yi baiko abu ya watse, sai an yi baiko abu ya watse, kuma ana ta zuga ta ta je wajen boka. Ita kuma Ahlus sunna ce, ta ƙi ta je wajen boka. Ta ce ga zani ta bayar a yi wa marayu, mun sa cikin kayan marayu insha Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka aurar da ita. Ya Allah, ka yaye mata masifar da yake damunta. Wannan zani, ya Allah, ka sa ta ɗaura shi a gidan aljanna. Allah ka sauwaƙa dukkan abu mai wahala. Irin wannan mata masu imani, Allah kar ka bar su a ƙasa, ka bata mijin aure. Allah sa mu ji labari kafin Ramadan ta ce wani ya fito, an gama sa rana ranar bayan sallah. Malam, Allah ya maka albarka. Allah ya sa albarka. Yaro na baya jin magana kuma yana da girman kai. Sannan kuma malam, duk lokacin da ƴan uwansa suka tafi sallah, shi kuma yana kwance ba zai je sallah ba. Wannan lokacin ina yin kamar zuciyata za ta fashe, ina cikin damuwa. Idan na yi masa magana akan ya gyara abin da yake yi, sai ya ma fi ni fushi, sai ya hayayyako mata, ya ma fi ta fushi. Amma a baya aljanu sun taɓa shafansa, ban sani ba ko su ne suke sa masa irin wannan har yanzu. Malam, dan Allah yana neman shawari a gurinka domin ina tausaya wa rayuwarsa a nan gaba a matsayinsa na ɗan hizbanka. To, ɗan hizbana kuma baya sallah? Ɗan hizbana kuma yana hayayyako uwarsa? Abdu, a riƙe lambar wannan, a kira ta, ai tun da dai ɗan hizbana ne kamtacce ya ƙare. In Allah ya so da ko aljanun garin nan ne a kansa, Da ikon Allah sai mun sassaƙi aljanun nan mun kore su da taimakon Allah da mulkin sarautar Allah. Ai masa addu'a Allah shirye shi. Ai tunda kuga yana hizba yana son alheri, dole akwai wata matsala ne da damuwa. Allah sa dai baya nan a gaba da ni. Allah sa dai baya nan. Ya kake waiwaye ne, ba da kai fa ake ba. Allah sa albarka. Mai tambaya ta ƙarshe ta ce akwai wata yarinya ta da na aurar a Jalingo. To malam, zuwanta na farko ta zo da wani aƙida wanda ba mu san shi ba. Ta zo tana cewa wai hadisai ba su inganta ba, ko ma ƙarya ne, hadisai ƙarya ne, kuma ka ƙaryata ma ba abin da zai same ka, ƙur'ani ne kawai ba a ƙaryatawa. A taƙaice dai wannan yarinyar ta zo daga wannan gari cewa ita ba ta yarda da hadisi ba. Babanta ya tambaye ta a ina ta samu wannan tunani, ta ce wai a memorin mijinta take jin wa'azin. A ta faɗi sunan malamin da mijin nata yake ji. An ce wai ya sa ta a makaranta, kuma ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, kuma bai yadda da waɗannan hadisai ba. Ƙarya yake, ƙarya yake. Duk ɗan ɗariƙa na kirki ya yadda da hadisin annabi. A nan dai Najeriya, a iya saninmu da 'yan ɗariƙa, ba ɗan ɗariƙan arziki da zai goyi bayan zagin hadisan annabi da ƙaryatawa. Ƙarya yake miki. Yawwa. To kuma an nemi da a kashe auren, amma ta ƙi, ta koma ba ma da sanin mahaifinta ba, tana cikin wannan aƙida. Yanzu malam, me hukuncin wannan auren? Za ka iya gani na don ƙarin bayani, ko za a rubuta mini ansa a neme ni a bani? Kullum ina nan ina zuwa tafsirinka. A to Allah shirya, Allah shirya, Allah kuma ya gyara. Ai mata addu'a Allah shirya mata da yarta. To wannan shine karatun da muka yi ta yi a baya. Wani miji zaki aura? Bayanin da muke, ku rinka bincike in za ku ba da ‘yarku aure. Duk wacce ta kai ‘yarta gidan aure ba ta yi bincike mai tsanani ba, sai ta gamu da irin wannan da na sani. Allah ya shirya. Da haka wannan yarinya lalle ilalla a kuɓutar da ita daga wannan halaka, don tabbas duk mai ƙaryata hadisi annabi kafiri ne, arne ne cikakke, ko minti ɗaya ba sai an ɓata lokaci ba, ba musulmi ba ne ba. Ba yanda za ka ƙaryata manzon Allah ka shiga aljanna, ba zai yiwu ba. Don haka yarki ta faɗa bala'i, yarki ta faɗa halaka, yarki ta faɗa masifa, kuma ya halatta ku kashe wannan auren murus, ku yanka shi ma da wuga, ku kashe auren. Kuma ku gaya mata tana cikin haɗari, in ta mutu tana zagin hadisan annabi, na rantse muku da Allah sai ta shiga wuta da ikon Allah. Abin da zai hana ta shiga wuta mutuwa kawai, sai dai in Allah ya ga dama ya yafe mata. Mummunan aƙida ne, aƙida ce ta sharri da aka ƙirƙiro wa mutane. Mai tatsine ce fa, tatsinanci ne. Ai kowa san tarihin mai tatsine. To ƴan tatsine ne suka fito da wata riga sabuwa. Da haka duk wanda ya zo wajenki kika je yana sukan hadisan manzon Allah, ki rufe ƙofa ki ce fita, ba a gidan nan ba, mu nan Ahlus sunna ne masu son annabi Muhammadu. Kar wata mace musulma ta yadda ta aure waɗannan kafiran, dan kafirai ne. Kar wata musulma ta yadda ta auri wannan mai zagin hadisan annabi, mai ƙaryata hadisan annabi. Hanyar ku daban, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Ya je can ya nemi ƴan uwansa da suka yadda da wannan. Kuma ba Jalingo ba, ko Kamaru ta je ku dawo da ita. Sai in ya zo ya bayyana tubansa, ya ce ya tuba, ya yadda da annabi Muhammadu, ya yadda da Alƙur'ani, ya yadda da hadisi. A tare suke, Alƙur'ani da hadisi, Alƙur'ani da hadisi, haka Allah ya faɗa, haka hadisi ya faɗa. Don haka kar ku zai ku tara jikoki da za su rinka zagin annabi nan gaba. Kuma ke kuma kya mai da hankali, ke ma da yake zuwa miki yana miki wannan rawar kan, kar ki yadda ki bar shi, lalle ki hana shi ko kuma ki kore shi.
Allah ya muku albarka, Allah ya sa alheri. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Na'am. Oh, afwan. Akwai baiwa Allah da ta zo za ta musulunta. Muna fatan alheri insha Allah. Menene? Masu me? Ya isa zauna. Ina take? To, bismillah. Tashi basu. Na. Lafiya. To, za ku yi shiru a bata kalmar shahada ko kuma dai za ku yi ta surutu? Matso nan, hajiya. Ba ki tsaya. Ga wata baiwar Allah, alhamdulillah muna cikin yin karatun nan, Allah ya kawo mana ita, a za ta karɓi kalmar shahada. Allah ya saka. Ke a nan garin kike? Bismillah.
Eh.
Matso nan haka. Na'am. Bismillah.
Eh, a nan garin nake.
To, masha Allah, za mu baki kalmar shahada. Idan duk abin da na faɗa sai ki ma ki faɗa ki maimaita.
To.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Kin ji wannan kabbara da aka yi? Cewa aka yi Allah mai girma. Tsabar sanki da ƙaunarki da farin ciki da suke yi da jin daɗi, sun samu ‘yar uwa ta shigo addini da za su shiga aljanna tare, shine suke miki wannan kabbara. Allah ya miki albarka. A me sunanki a da?
Ruth.
Eh?
Ruth.
Rose? Na'am? To, a yi mana haƙuri. Ruth ko Ruth?
Ruth.
Eh?
R-U-T-H. R-U-T-H.
To, ‘yar boko ne ma kenan. R-U?
R-U-T-H.
Okay, Ruth. Masha Allah. To, Ruth, za a ci gaba da gaya miki wannan ko za a canja?
Za a canza.
To, wanne za a baki?
Zainab.
Allah. Ina Zainabobi a nan? Duk wacce take Zainab ta daga hannunta. Yau kun samu ƙawaye. A a a a a, kuna fa da yawa a nan. Alhamdulillah, Allah sa albarka. To, daga yau sunanki Zainab. Sunanta me? Zainab. To, Allah ya miki albarka, Allah ya sa a dace, Allah ya taimaka. Kuma insha Allah ta'ala a yanzu a tunda ta iya boko, na mata alkawari zan turo mata daga Kano alƙur'ani na turanci, fassara ƙur'ani izu 60 gaba ɗaya. Ki je ki sha turancinki da bokonki a ciki. An gane wannan? Abu na biyu, zan haɗa mata da alƙur'ani bugun larabci zalla shi ma, ƙur'ani biyu kenan. Abu na uku, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu, dan na ga ke tunda babba ne, budurwa ce ke, wataƙila ba za ki shiga layin marayun nan ba, ba za ki so ɗinke musu ba. Zan baki atamfa guda biyu lafiyayyu. To ai sai ki godiya kuma ko?
Na gode, Allah ya saka.
To Allah ya saka da alkhairi. Ba mun baki ne dan ki gode ba, muna so mu koya miki tarbiyya ne. Mu a musulunci in an yi wa mutum abin alheri to yana cewa na gode, sai addu'a Allah saka da alkhairi. To Ruth, amma Zainab a yanzu. Allah ya albarka. Yan Hizba, ku ɗauke ta, ku mata interview, ku ji meye matsalolinta, a samu wata daga cikin ku kafin na bar garin nan. Lalle a koya mata sallah, a koya mata kalmar shahada sosai, a koya mata abubuwa na musulunci, sannan kuma mu ji labarin a inda take, za mu nemi islamiyya sai mu sata in Allah ya so yadda, insha Allah ta'ala. Ai yau kan muna cike da farin ciki ko? To alhamdulillah, rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumiz zalimin wa najjina bi rahmatika min al-qaumil kafirin. Akwai wata dattijuwa da ta zo muka bata alqur'ani shekara 4. Tana nan, ta ce a kawo mata alqur'ani za ta ba wa jikanta.
Tana nan ko ba ta nan? To idan an gama addu'a ta zo ta karɓa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal.